Babban matsalar shine gangancin da za a yi aza Kashim Shettima. Wallahi APC ba za ta dawo mulki ba in har aka aje Kashim Shettima. Ina tabbatar muku, a jam'iyyar APC babu wani wanda zai APC.
Magoya bayan mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Kashim Shettima na ci gaba da tofa albarkacin bakinsu, waɗanda yawancinsu 'ya'yan jam'iyyar APC ne, na cewa batun cewa ba za a tafi da Kashim Shettima a zaɓen shekara ta 2027 ba, wannan wani al'amari ne da kada a kuskura ko a ma ci gaba da irin wannan tunani, domin matuƙar ba a tafi da shi ba, to tabbas fa za a sha mamaki fiye da yadda ba a tsammani. Har wa yau, Honorable Shehu Zango ya sake fitowa ya tofa albarkacin bakinsa ta hanyar kira da kakkausar murya ga gwamnonin jam'iyyar APC na yankin arewa maso yammacin Najeriya da su tabbata fa sun fito sun goyi bayan tafiya da Kashim Shettima a matsayin mataimakin Ahmad Bola Tinubu a zaɓen da zai gudana na shekara ta 2027 idan Allah ya kai mu. Gama abin da yake cewa da muka zanta da shi. Alhaji Shehu, ka sake dawowa don maganar Kashim Shettima da tunanin cewa a kila wasu musamman hauka zubar da yawo. Me ya sake dawo da kai wannan karan?
Ka san ai ba daga kafa yanzu da kana har zuwa 2027, Allah ya da. Yanzu mun fara ai. Na gaya maka program, last program na yi, na ce maka program yanzu mun fara, ban ma fara ba. Saboda inda akan maganar Kashim ne yanzu aka fara. Sai mun tabbatar da an jaddada mana, an muna alƙawarin za a dawo da Kashim Shettima 2027, sannan za mu ɗaga ƙafa mu sanya ido. Ba za hakan ma ba zai samu ɗaga ƙafa ba har sai mun je zaɓe 2027, mun tabbatar da Kashim Shettima da Tinubu sun dawo, sannan za mu ɗaga ƙafa fara ba da goyon baya a ci gaba da ayyukan alkhairi da aka ɗauko jam'iyyar APC ta ɗauko.
Wasu na ganin cewa matsala ma ta samu a ɓangaren Kashim Shettima daga wurin ku ne 'yan arewa, musamman ku 'yan arewa maso yammacin Najeriya. To wane irin mataki kuke tunanin ɗauka don gyara wannan al'amari?
Ɗan jarida, ana ganin kaman na yi program ai, na yi magana akan 'yan, especially 'yan North West ɗin nan.
Su ne 'yan arewa maso yamma.
Su ne 'yan arewa maso yamma. Na yi magana akan su, nake cewa muna da matsala na rashin haɗin kai. Duk wani matsala da zai taso a arewacin Najeriya daga North East yake tasowa. Yanzu kaga abubuwan nan sun faru. 'Yan North East suna son nasu. Sun fita sun nuna suna tare da mai girma Kashim Shettima, vice president. Amma ɗan North West, 'yan North West har yanzu ba su fita sun nuna suna tare da Kashim Shettima ba. Ba mu san menene laifin da Kashim Shettima ya musu ba. Ba mu san menene matsalar Kashim Shettima a wurin su ba. Mu mun san Kashim Shettima alkhairi ya kawo arewacin Najeriya, kawo arewacin Najeriya da North West, kuma ya rungumi kowa, da ɗan North West da ba ɗan North West ba, ko a wani yanki kake a faɗin Najeriya, Kashim Shettima ya riƙe ka. Maganar da nake yanzu, har yanzu mun sa ido ne, mu yanzu muna jira mu gani. Especially ina kira da wannan gwamnonin da muke da su guda biyar: Kebbi, Kaduna, Katsina, Sokoto, Jigawa.
Da Zamfara.
Da Zamfara ba jam'iyyar ba ne.
Haka to.
Jam'iyyar PDP ne. Gwamnoninmu na APC Nake magana a kai.
kake magana to.
Ina kira gwamnoninmu na APC, muna so ku mai da biki da irin gudunmuwan da Kashim Shettima ya baku wurin tabbatar da ku a gwamna, especially gwamnanmu na Kaduna. Ni na san dangantaka shi da Kashim Shettima.
Me kake so gwamnan ku na Kaduna yi?
Gwamnanmu na Kaduna, ina son gwamnanmu na Kaduna ya fara fitowa ya nuna yana tare da Kashim Shettima, kuma ya fara fitowa ya nuna shi ya barranta kanshi a game da posting da magana da ake ta yi a duniya zai nemi vice president, saboda neman vice president ba nashi ba ne a yanzu a malin da ake ciki. Kaduna, ai na magana a last program, nake ce a setting da Kaduna ta ɗauka a yanzu, irin tarihin da muke son gwamnan jihar Kaduna ya kafa, muna sai ya kafa tarihin da babu wani gwamna da taɓa kafa wannan tarihin a jihar Kaduna, because saboda irin ayyukan alkhairi da mai girma gwamnan jihar Kaduna Malam Uba Sani ya ɗauko. Wallahi in yayi shekara 8 sai ya shafa tarihin kowa. To ba mu son mu a mana baƙin ciki, a ɗauke mai hankali daga ayyukan da yake ma talakawan jihar Kaduna suke yabawa, wanda har wasu 'yan jam'iyyar suke dawowa jam'iyyar APC suke sha'awa, wanda yanzu ya birnin adawa a jihar Kaduna. Yana daga cikin gwamnonin da yanzu a North West babu wani gwamna da ya kai shi capacity, babu wani gwamna da ya birni 'yan adawa a jihar shi irin Malam Uba Sani. To ba mu san a ɗauke mai hankali daga wannan ayyukan alkhairin da ya ɗauko. Muna so ya fito ya barin kanshi da maganar da ake cewa zai nemi vice president, because neman vice president ba nashi ba ne. Mu ko da shugaban kasa ne fito ya nema in ya gama tenuwan shi na shekara 8, amma yanzu tenuwan Kashim Shettima ne. Muna so ya fito ya jagoranci waɗannan sauran gwamnoni ƴan uwan shi, ya jagorance su wurin endorsing din Kashim Shettima for Tinubu 2027. Shine zai nuna mana Mu 'yan Northwest muna da halacci, amma in gwamnonin nan da muke da su na APC ba ku yi wannan ba, to wallahi ba ku da halacci. Kuma kun nuna mana ba ku tare da Kashim Shettima, mu kuma za mu nuna muku ba ma tare da ku. Ni ina tare da kai, mai girma gwamna, ni masoyinka ne, ni naka ne. Na san dangantaka ka Kashim Shettima, na san irin soyayya da ke tsakanin ka da Kashim Shettima. Kashim Shettima masoyinka ne. Kashim Shettima ya so ka a lokacin da kake buƙatar taimako. Kashim Shettima ya baka gudunmawa a lokacin da kowa ya ke ganin ba za ka iya ba. To Alhaji, muna so ka bai da biki, ka jagoranci wa'annan gwamnoni don ka fi su capacity, don yabon gwani ya zama dole, dole in yabi gwamna na. So ka fi su capacity, muna so ka jagoranci wa'annan gwamnoni wurin endorsing din Kashim Shettima for Tinubu 2027. Shine kadai abin da za mu iya gaya muku a yanzu. In har kuka yi haka, kun nuna kuna tare da Kashim, mu ma za mu nuna muna tare da ku 100%. Amma idan ba ku mana haka ba, wallahi ba ma tare da ku. Kuma mafi babban kuskure da jam'iyyar APC ta yi shine ta aje Kashim Shettima. Ko da da Kashim Shettima yaya tallan za a yi? To balantana Alhaji kun aje Kashim Shettima, to wallahi muna jan kunnu, muna muku abin nan da babban murya, kira da babban murya, ku dawo ku zauna ku fahimci menene matsalar jam'iyyar APC a yanzu. Matsalar jam'iyyar APC a yanzu shine
APC fa zai ce maka Kashim Shettima shine APC da zaka ce ganganci ne aje shi.
Ai duk ɗan siyasa jam'iyyar APC da ke arewacin Najeriya ya san waye Kashim Shettima, ya san irin capacity da Kashim Shettima yake da shi. Bari in gaya maka, ɗan jarida, Kashim Shettima shi su suka fi APC. Yana ɗaya daga cikin wanda suka fi APC lokacin yana gwamnan jihar Borno. Yana ɗaya daga cikin gwamnonin da suka tallata Janar Muhammadu Buhari, Kashim Shettima, lokacin da babu wani gwamna ma da ke tare da shi. Babu wani gwamna lokacin jam'iyyar adawa ne. Lokacin Kashim Shettima shine kaɗai gwamna da ko ina ka je zaka same shi da Janar Muhammadu Buhari. Kuma yana ɗaya daga cikin wanda suka taimaki Janar Muhammadu Buhari har ya gama shekara 8 ɗin shi. Alhaji, mu sun taimake mu, ba za mu mai da biki ba. Ya kamata mu zama 'yan halak, mu 'yan Northwest. Ya kamata mu nuna mu arewacin Najeriya ɗaya ne. Kada mu nuna bambancin wannan ɗan North ne, wannan ɗan North ne. Kashim Shettima ya kamata mu mara mishi baya ya dawo 2027 da Tinubu mu yi tallan su. Amma duk wani mai mararin neman wannan kujerar, din Allah ya aje kwaɗayin da yake da shi. In har ka sai Kashim Shettima ya gama shekara 8 ɗin shi da Bola Ahmed Tinubu, ko da shugaban ƙasa zaka nema, ka zo ka nema. Shi mulki Allah ke bada shi. Amma yanzu for now ba za mu taɓa ɗagawa, muna nan tare da Kashim Shettima, kuma Kashim Shettima za mu yi 2027 in Allah ya yarda da Tinubu. Sunana Honorable Shehu Zango, sarkin yaƙin Kashim Shettima na Northwest.
Waɗannan su ne wasu kaɗan daga cikin kalaman Honorable Shehu Zango a yayin da muka zanta da shi, inda yake nuna cewa babu gudu, babu ja da baya, babu kuma ɗaga kafa har sai sun ga abin da ya ture buzu naɗi, domin kuwa ba za su bari gwanin nasu, wato Alhaji Kashim Shettima, a tafi a bar shi ba a matsayin wanda za a yi takara da shi na mataimakin shugaban ƙasa a zaɓen shekara ta 2027. Za a ci gaba da jinmu da waɗansu batutuwan dangane da wannan al'amari. Sunana Rayyan Musa Lere, nake cewa murya ta isar da saƙo.